An kama wata da ke baiwa 'yan shila kwangilar karɓar waya ko kuwa wani abu mafi amfani a hannun jama'a. Matar mai suna Besti Sebastian da ta baiwa wani matashi mai suna Dilli John kwangilar karɓe mata wayar hannun ƙawarta da kuma wani hular mata da aƙalla ake sai da shi a yanzu ₦80,000. Ƙawar Besti mai suna Somiya Matthew ta ko bayyana yadda aka far mata da nufin ƙwace mata waya, amma cikin ikon Allah ta samu nagari da ya tseratar da ita daga sharrin 'yan shila da kuma ƙawarta mai suna Besti.
Shine ya ce min kawanan nan ta haɗa baki da 'yan shila akan da cewa za a zo a ƙwace min waya an jima da yamma. Amma ya ce mata ta dakatar da su saboda ya nuna mata kamar shi ma aikinsa ne zai iya yi, ta bar case ɗin a hannunsa akan zai nuna min kamar yana so na ta bashi layi na, zai nuna mata kamar za mu yi soyayya ne. In ya kira ni a waya ya ɗan ja ra'ayi na ɗan kwana 2 haka, sai ya kwata wayan a hannuna ya ƙamata.
To wai ko menene gaskiyar maganar da Somiya ta yi kan ƙawarta Besti na zargin cewa ta turo a ƙwace mata waya? Ita Besti Sebastian da kanta ta tabbatar da zargin da ake mata a kai.
Magana ne nake yin, ba wai ni nake son wani a ji mata ko wani abu ba, sheri shaiɗan ne.
To da me kike so a yi mata?
Babu, wayanta ne kawai na ce a karɓa, ba wai a kawo min ba. Wanda ya karɓi wayan ya tafi da shi ne abin da ni na faɗa.
Ya je ya yi mai da shi?
Ya sayar da shi.
To amma kin ji ta ce har ma kin ce akwai abin hulanta ne ma ko wanda na gashi ta saya, kin ce ma a kwashe har da hula. Eh?
Haka ne.
Haka ne? To yanzu a menene kike son ki cimma buri tunda dai ƙawarki ne kuma kun zanna tare, yanzu kin sa a zuwa da takin nata, kin san yan shilan nan suna riƙe wuka, suna riƙe adda, to in sun sare ta sakan sanadiyan haka nan ta ji rauni ko kuma ya zama wani abu, me zaki faɗa?
Dan shira ba ne kawai, na kawo irin muna hira ne, sai wannan in ya bani idea, na ce za ka iya bi, don ban taɓa san shi da makamancin hali ba haka. Hira ne muka yi. Na ce za ka iya, sai ya ce zai iya don saboda gari ya yi zafi kaza kaza.
Shi ma dai wannan matashi da ya karɓi kwangilar karɓe wayar Somiya ya ko bayyana yadda ya yi ya karɓi wannan kwangilar, sai dai ya ce ba aikin shi ba ne, kuma laifi ɗaya ne tak ya yi akan wannan aiki na karɓar kwangilar karɓar waya.
Shekaran jiya sai ta kira ni. Sai na ce mata yaya wani zan same ta Bature wurin Dunamis nan, church na Dunamis nan. Wai tana wuri wani restaurant wurin. Na ce mata to shi kenan. Sai na mashin na zo, na yi sauri sai na kira, na ce mata ina daidai wurin Dunamis nan ina take, sai ta fito. Because na ce mata I don't have transport ma, sai ta fita ba mai mashin kuɗi. To na zo ta ce min to ga shagon fa a can fa. Don na ci wurin Dunamis nuna min shagon.
Shagon waye?
Shagon wannan riyan wannan this.
Okay. Wanda ta yi ƙara. Wanda take son ka ƙwace mai waya ne.
Ya wasa ce ga shagon fa, na ce mata shagon ne, ya ce to shi kenan.
To dama nawa kun shirya za ta biya ka ka ƙwace mata waya?
A ba mu shirya komai da ita.
Okay.
SP Suleiman Yahaya Nguroje shine jami'in da ke hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa. Ya ko bayyana matakin da ake ciki a yanzu haka dangane da kamen waɗannan mutane da ake zargi guda biyu.
To kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa CP Dankwambo Morris PSC Daga ya ba da umarni a faɗaɗa wannan bincike, a tattara hujjoji, sannan a gurfanar da ita wanda ta saka a je a ƙwaci wayoyin ƙawarta kuma a ƙwace dukiyanta, sannan kuma shi wanda ya yarda zai aikata wannan haka shi ma za mu gurfanar da shi gaban shari'a domin kowa ya girbi abin da ya shuka.
To sai dai tun ba yau ba gwamnati da ma jami'an tsaro ke hana idanunsu bacci don ganin cewa sun tabbatar da zaman lafiya a jihar. Amma har zuwa yanzu haka dai akan iya samun masu yi wa harkokin tsaro zagon ƙasa a jihar. Abin da ya jira a gani a nan shine yadda shari'a za ta kasance don ganin an magance irin waɗannan matsaloli ba su sake faruwa ba. Daga Yola, Aliyu Muhammad Tukur Binkwala.